Bazoum ya karɓi ƙungiyar masu zana taswirar gine-gine. Shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed ya karɓi tawagar shugabannin ƙungiyar ƙwararru masu zana gine-gine ta ƙasa, waɗanda suka yi masa bayani a kan ayyukan da suke gudanarwa. Shugaban ƙungiyar, Mutari Ɗanbaba, ya shaidawa manema labarai cewar sun gabatar da shugaban ƙasa buƙatoci da dama da suka haɗa da na taimakawa gwamnatin aiwatar da manufofinta na ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma bunƙasa rayuwar jama'arta. Ɗanbaba ya ce sun buƙaci sanya 'ya'yan ƙungiyar su cikin manyan ayyukan da gwamnati ke gudanarwa a Nijar domin
Taskar Media.
tabbatar da ingancin su da zummar ganin sun taimaka wajen bunƙasa rayuwar kamfanonin cikin gida. Shugaban ƙungiyar ya kuma cewa sun tattauna batun matsalolin da ake samu da kuma biyan 'ya'yan ƙungiyar da suka gudanar da ayyuka a biranen Maraɗi da Agadez. Ɗanbaba ya ce sun gabatar da buƙatar kafa makarantar horar da masu aikin zayyana gine-gine a cikin Nijar domin horar da masu sha'awar wannan sana'a a cikin gida Nijar.